أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله قاطبة، نبينا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi alkawari, yau za mu yi program akan Ibn Taymiyya. To insha Allah, Allah ya kawo mu lokacin kuma za mu taɓa abin da ya sawwaka. Da farko, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ta'arifin ita bidi'a. Albidi'atu. Idan aka ce bidi'a, tana ɗaukan ma'anoni daban-daban kamar yadda malamai suka mata ta'arifi. Ta'arifi na farko, Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'u Fatawa, juzu'i na 20, shafi na 162. Mecece bidi'a? Ibnu Taymiyya ya ce, ma khalafa nususa fa huwa bidi'a bittifaqil muslimin. Duk abun da ya saɓa wa nassi to shine bidi'a da ittifaƙin musulmai. Wa ma lam yu'lam annahu khalafahuma faqad la yusamma bid'a. Amma abun da ake da ilimi akan cewa bai saɓa wa Qur'ani da hadisi ba, to wannan ba za a ce da shi bid'a ba. Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce, al bid'atu bid'atani, bid'a kala biyu ne. Bid'atun khalafat kitaban wa sunnatan wa ijma'an wa asaran an ba'di ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai bid'a wacce ta saba Qur'ani, hadisi, ijma'i, zantuttukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa huwa bid'atun dalala. To wannan bid'a ce ta ɓata. Wa ma lam yukhalif shay'an min zalika, abunda kuma bai saba wannan ba, to fa hazihi qad takunu sunna, to wannan za ta iya kasancewa sunna, li qauli Umar, saboda faɗin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ni'matil bid'atu hazihi, madalla da wannan bid'a. Haka wannan tarifi na bid'a da Ibn Taymiyyah ya kawo, akwai malamai wanda suke da irin wannan fahimta. Bayan shi Ibn Taymiyyah na farko, akwai Imamu Shaɗibi a cikin Itisam, shi ma fahimtan shi kenan. Akwai Al'allama Ibn Rajab Al-Hanbali, shi ma fahimtan shi kenan a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam. Akwai Abul Farj Ibn al-Jauzi a cikin Talbis Iblis. Sannan akwai Ashik Ibrahim Inyas a cikin Tabsiratul Anam fi Annal Ilma Huwa al-Imam. Waɗannan su ne malamai wanda suka tafi akan cewa idan aka ce bid'a, ana nufin shine abun da ya saɓa wa nassi. Da haka wanda suke da wannan fahimtan, bid'a ba ta rabu ba, bid'a guda ɗaya ce. Duk kuma abun da suka ce wa ma uhdisa min al-umur al-hasana yukhalifu nusus yusammunahu as-sunna al-hasana, al-masalihul mursala, ma la yatimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abun da bai saba wa nassi ba, to za a ambace shi da ɗayan abubuwa guda uku nan: ko a ce da shi sunna hasana, ko a ce da shi masalihul mursala, ko a ce da shi ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Wannan a taƙaice kenan. To yan uwa, nan gurin in mun duba a nan gurin shi, abun da za mu gani shine a wannan ta'arifin da Ibn Taymiyyah yayi da kuma waɗannan malamai wanda suka dafa mishi baya, Ibn Taymiyyah ba zai zamanto ɗan bid'a ba. Hakan nan kuma sufaye, ma'ana su ma ba za su zamanto ‘yan bid'a ba, Ahlus sunna ne wal jama'a, kamar yadda ya tabbatar a cikin littafin shi Majmu'u Fatawa, sifili na 12, shafi na 471, ya ce Ahlus sunnati wal jama'a minas sahabati jami'ihim Ahlus sunna wal jama'a daga cikin sahabbai su ne dukkanin sahabbai baki ɗayansu Ahlus sunna wal jama'a ne. Wattabi'in, hakan nan tabi'ai su ma Ahlus sunna wal jama'a ne. Wa a'immati ahlil hadis, da kuma jagororin hadisi su ma Ahlus sunna ne. Wa jamahiril fuqaha'i was sufiyya, da dukkan malaman fiqihu da kuma sufaye, waɗannan baki ɗayansu Ahlus sunna ne. Tarifi na biyu na bidi'a shine Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, Kitabul Juma'a, Babul Azan yawmal Juma'a, cewa yayi: wa kullu ma lam yakun fi zamanihi sallallahu alaihi wa sallama bid'atun, lakin minha ma yakunu hasana wa minha ma yakunu bi khilafi zalika qabihan. Duk abun da bai kasance ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan za a ambace shi da bidi'a. Sai dai a ciki akwai bidi'a da za ta iya kasancewa mai kyau, akwai kuma bidi'a wacce za ta iya zamantowa mara kyau. Sannan wa fi ta'rifin, a cikin wani ta'rifi daban, malamai suke cewa ma uhdisa ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sawa'un kana hasanan aw qabihan. Bid'a shine abun da aka kirkira bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai kyau ne ko kuma mara kyau. Malamai wanda suka tafi akan wannan ta'arifin bid'an, na farko shi Ibnu Hajar al-Asqalani, na biyu al-Allama Izzuddin bin Abdussalam Sultanul Ulama a cikin Qawaidul Ahkam, na uku al-Imamu Nawawi a cikin Tazibul Asma'i wal Lughat, na huɗu al-Imamu Suyudi a cikin Husnul Maqsad, na biyar shi kanshi Ibnu Taymiyyah yana da fahimtar cewa bid'a ta kasu. Tarifi na uku wanda za mu ɗauko shi ma daga Ibnu Taymiyyah, albid'atu ma lam yashra'ahu Allahu min ad-dini. Idan an ce bid'a shine abun da Allah subhanahu wata'ala bai shar'anta ba. Fa kullu man dana bi shay'in, dukkan wanda ya bauta wa Allah da wani abu, lam yushri'ahu Allah, wanda Allah bai shar'anta shi ba, fa zaka bid'a, to wannan bid'a ne. Wa in kana muta'awwilan fihi, ko da wanda ya aikata wannan abun yayi tawilin cewa ba bid'a ba ne, to za a saka shi a cikin bid'a. Ibn Taymiyyah shi ya wannan ta'arifin a cikin littafin shi mai suna Al-Istiqama, juzu'i na farko, shafi na 41. Qala Dr. Ahmad bin Abdul Aziz fi kitabihi, Dr. Ahmad bin Abdul Aziz ya ce a cikin littafinsa, littafin shi mai suna Usulul Hukumi alal Mubtadi'a. Wannan malami ne daga cikin malaman Jami'atul Imam wacce take Riyadh. Akwai littafin da ya rubuta mai suna Usulul Hukumi alal Mubtadi'a inda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya faɗa a cikin wannan littafi, shafi na 37 zuwa na 38. Ya ce Ibn Taymiyyah ya ce, wahiya nau'ani, bidi'a ta kasu kashi biyu. Nau'un fil aqwali wal i'tiqadat, akwai nau'i da ake samu na bidi'a a cikin zantuttuka, wal i'tiqadat, da kuma wanda ake samu a cikin ƙudurce-ƙudurce na zuciya. Wa nau'un fil af'ali wal ibadat, akwai kuma nau'i wanda ake samu a cikin ayyuka da kuma ibada. Fa misalul awwal fil aqwal, misalin bid'a na farko a cikin zantuttuka, Ibn Taymiyyah ya ce bid'atul auradil muhdasa, shine bid'a na wuridi wanda aka ƙirƙira ake yi. Wa fil itiqadat, a kuma cikin ƙuduri, bid'atur rafida wal khawarij, shine bid'a na rafidawa, wasu daga cikin 'yan shi'a, da kuma khawarij. Idan mun ɗauki ta'arifi na farko wanda muka yi akan cewa shi ita bid'a a ta'arifin Ibn Taymiyyah ita ce Abun da ta saba wa nassi ita ce bidi'a. In mun ɗauki wannan bidi'a, to a nan gurin Ibnu Taymiyya ba zai zamanto ɗan bidi'a ba. Hakan nan sufaye da waɗansu suke ce da su ‘yan bidi'a, har ma aka laƙaba musu sunan kai ka ce wahayi ne ya sauko daga sama. To wannan suna ba zai tabbata a kansu ba. In mun ɗauki wannan ta'arifi na ƙarshe, kamar yadda Dr. Ahmad bin Abdul Aziz ya faɗa a cikin littafinsa Usulul Hukumi alal Mubtadi'a inda Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. In mun ɗauki wannan tarifi da ya kawo na Ibn Taymiyyah, to Ibn Taymiyyah a nan gurin shi ma ya zamanto ɗan bidi'a. Saboda me? Ya ce akwai waɗansu wuridudduka wanda aka ƙirƙiro ake yi, sai ya ɗauke su sai ya jefa su a cikin bidiyoyi. Sai kuma aka kama shi a waɗansu wuraren shi ma yana da irin waɗannan bidi'o'i da yake zargin wasu da shi. Kaga shi ma a nan gurin ya zamanto ɗan bidi'a. Ga kaɗan daga cikin bidiyo'insa, tunda ya ce bid'atul auradil muhdasa, bidi'a na wuridi wanda aka ƙirƙiro yana daga cikin bidi'a. To ga nashi shi ma. Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce, Majmu'u Fatawa juz'i na 27, afwan, juz'i na 28, shafi na 136. Ibn Taymiyyah ya ce, fa'iza na ja rabbahu fi sahari, idan mutum ya gana da Ubangijin shi a lokacin suhur, faƙala sai ya ce, ya hayyu ya ƙayyum, la ilaha illa anta bi rahmatika astagisu, a'tahu Allahu min at-tamkini ma la ya'lamuhu illa Allah. Allah zai bawa mutum dama wanda babu wanda ya san wannan daman da Allah zai ba mutum sai Allah shi kaɗai. To a taƙaice mu a nan gurin shine wannan nau'in zikiri na bidi'a, ko mu ce wannan nau'in zikirin da Ibn Taymiyyah ya kawo, kaga ana buƙatar nassi akan wannan hadisi, a ina manzon Allah ya umurni da shi na farko. Na biyu, ta'yinul waqt, ya saka lokaci, a ina manzon Allah ya ce ayi wannan zikiri a lokacin suhur. Na uku, ya ba wa zikirin falala, ya ce a'tahu Allahu minat tamkini, Allah zai ba wa bawan shi dama wanda ba zai ba wa kowa ba sai wannan bawan. To wannan falala da ya ba wannan wurdi, abubuwa guda uku nan, ina za mu same shi a cikin nassin aya ko nassin hadisi? In ba a kawo wannan ba, to lallai Ibnu Taymiyyah shi ma ɗan bid'a ne. Bid'an da kuke zargin wasu da shi cewa wai 'yan bid'a ne saboda suna waɗansu auradai, suna waɗansu zikirai a wani lokaci da adadi da falala, to ga sunan an kama Ibnu Taymiyyah da waɗannan abubuwan, da haka shi ma ya shiga cikin layin 'yan bid'a. Wanda kuma yake ganin ba bid'a ba ne, za mu buɗe kira nan gaba idan mun gama program, za mu ba da dama a yi kira. Wanda yake ganin yana da hujjoji wanda zai kare shi Ibnu Taymiyyah ba ɗan bid'a ba ne, to zai iya kira ya kare Ibnu Taymiyyah. Wannan Majmu'u Fatawa kenan. Waɗannan al'amura guda uku, ina za mu same su a cikin aya ko hadisi? Qala Ibn Qayyim al-Jawzi, Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce cikin Madarijus Salikina, juz'i na 1, shafi na 360, wa min tajribati salikina, yana daga cikin abubuwa da bayin Allah suka gwada, allati jarrabuha fa alfauha sahiha, wanda suka gwada kuma suka same ta ingantacciya, anna man admana ya hayyu ya qayyum, wanda ya dawwama yana zikirin ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta, aurasahu Allahu hayatal qalbi wal aqli, Allah zai gadar mishi da rayuwa na zuciya da kuma ƙwaƙwalwa, hankali kenan. Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa wa kana shaykhul Islam Qaddasallahu ruhahu, Ibnu Taymiyya ya kasance, Allah ya tsarkake ruhinsa, shadidan lahaji biha jiddan, yana matuƙar nacewa wannan zikirin, yana matuƙar nacewa sosai gurin aikatawa. Wa qala li yawman, wata rana ma Ibnu Taymiyya ya gaya mini, lihazaini lismaini, waɗannan sunaye guda biyu suna da, huma alhayyu alqayyum, shine alhayyu da alqayyum. Waɗannan sunaye guda biyu suna da ta'asirun azim, suna da tasiri mai girma fi hayatil qalbi, wurin raya zuciya. Wa kana yushiru, Ibnu Taymiyya ya kasance yana nuni ila annahu malismul azam, akan cewa waɗannan sunaye su ne sunayen Allah, ismullahil azam. Sannan Ibnu Qayyim ya ci gaba da cewa wa sami'tuhu yaqulu, na ji Ibnu Taymiyya yana cewa man wazaba ala 40 marra, dukkan wanda ya dawwama yana karanta wannan wuridi wato kafa 40 kulla yaumin, kowane rana, baina sunnatil fajri wa salatil fajr, tsakanin raka'atul fajri da kuma sallan asubahi, a tsakanin mutum yake yi. Ga zikirin: ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astagisu, hasalat lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbuhu. Duk wanda ya dawwama yana wannan zikiri, la ilaha illa ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astagisu, wanda ya dawwama yana wannan wuridin sau 40 tsakanin raka'atul fajiri da kuma sallan asubahi, wanda ya dawwama yana yi, hasalat lahu hayatul qalbi, zai samu rayuwar zuciya, walam yamut qalbuhu, sannan zuciyan shi ba zai taɓa mutuwa ba. A cikin waɗannan wato zikiri wanda Ibn Taymiyyah ya laƙana wa magoya bayansa, duk da cewa ba sa yi, to amma dai gashi yana yi, kuma ya yi umarni da a yi, kuma ya ba da adadi ga abubuwan da za mu hango a ciki. Abu na farko, nau'in zikirin. Kaga na farko muna buƙatan inda wannan zikiri ya zo na farko. Na biyu, ambaton adadi, ya ce sau 40, muna buƙatan inda manzan Allah ya ce a yi wannan zikirin sau 40. Na uku, ya saka wa zikirin lokaci, shine tsakanin raka'atul fajiri, wannan raka'o'i guda biyu da ake yi bayan fudon alfijir kafin sallan asubahi. To a tsakanin wannan raka'o'in da sallan asubahi a nan ake wannan wuridin. To muna buƙatan inda nassi ya zo da wannan. Abu na huɗu, zikirul fadli wal fa'ida, ya ambaci falala da kuma fa'ida na wannan zikirin, shine hasalat lahu hayatul qalbi, bawa zai samu wato rayuwa na zuciya. Waɗannan abubuwa guda biyu muna son ɗaliban Ibn Taymiyya, 'yan salafiya ko wanda ake ce da su 'yan izala, za mu buɗe layi nan gaba. In dai Ibn Taymiyya ba ɗan bidi'a ba ne, to waɗannan abubuwa guda huɗu muna buƙatar nassi da ya kawo wannan, ko kuma a kawo mana nassi da ya kawo waɗancan abubuwa guda uku wanda ya zo a cikin Majmu'u Fatawa. ‘Yan uwa, idan mun ƙara gaba, wato idan mun duba littafin Al'uqudud Durriya, shafi na 108, da kuma Shahadatu Zakiya, shafi na 41 zuwa shafi na 64. Walahu auradun wa azkarun yudminuha bi kaifiya. Ibnu Taymiyya yana da waɗansu wuridai, yana da waɗansu azkarai wanda ya dawwama yana aikata su da wani irin kaifiya. To kaga irin waɗannan wuridai da azkaran muna buƙatar mu san ko da ɗaya daga cikinsu ne. To ga ɗaya daga cikinsu. Idan muka sake duba Alkawakibu Durriya, shafi na 67, wa min auradihi al-istighfar alf, daga cikin wuridan da yake yi yana yin istighfari kafa 1000.
Linazilin nazala bihi, duk lokacin da wani abu ya same shi, to yana dawwama akan yin istighfari kafa 1000, sai Allah ya yaye mishi wannan mas'ala da yake da shi. ‘Yan uwa, taƙaice a nan gurin shine, ‘yan uwanmu ‘yan salafiya ko mu ce ‘yan izala, wanda ko da yaushe sun cika social media, sun cika duniya da cewa mu ‘yan bidi'a ne. To daga cikin dalilan da suke ce mana ‘yan bidi'a, gashi an kama Ibn Taymiyya akan ɗaya daga cikinsu, shine yi ware zikiri da saka mishi lokaci da bashi falala da saka mishi adadi, kuma babu nassi a kai. Idan kuma akwai nassi a kai, to idan muka buɗe waya, ‘yan uwa, mutum zai iya kira ya gaya mana hadisi na inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan zikiri, ya ba da lokacin da za a yi, ya ba da kuma falala, kamar yadda ya zo a cikin Majmu Fatawa. Ko kuma idan muka buɗe layin kira, to mutum zai iya kira ya gaya mana aya ko hadisi na inda nassi ya yi umarni da wannan zikiri da saka mishi lokaci da kuma bashi adadi da kuma bashi falala. In mutum bai kawo wannan ba, to ku tabbatar Ibnu Taymiyya ɗan bidi'a ne. In kuma ba ɗan bidi'a ba ne, akwai waɗansu dalilai da za a yi amfani da su wurin tabbatan waɗannan abubuwa a sunna, to lallai 'yan ɗariƙa su ma ba 'yan bidi'a ba ne. ‘Yan uwa, ba na so in tsawaita, zan taƙaita a nan gurin saboda lokaci, kuma za mu buɗe layin kira. Duk wanda yake da wani abun da zai faɗa, to zai iya kira ya ba da gudumawan shi. Insha Allahu za mu buɗe layi na kira, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake da ta cewa, to zai iya kira. Zai iya kira ya ba da gudumawan shi. Ga namban nan mun riga mun saka a ƙasa, wanda yake da ta cewa, wanda musamman ma 'yan uwanmu 'yan izala, wanda ko da yaushe suke bidi'anta mu akan waɗannan abubuwa, to yau gashi an kama Ibnu Taymiyya da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Idan akwai wanda yake da hujja akan cewa waɗannan abubuwan sun inganta a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu samu hadisi ko kuma za mu samu aya wanda ta tara waɗannan abubuwan, to mutum zai iya kira ya gaya mini. In kuma babu, to Ibnu Taymiyya ɗan bid'a ne. Kamar yadda suke mana ko da yaushe, idan an ce hujjan adadi gashi nan a cikin hadisi, hujjan ware lokaci gashi nan a cikin wannan hadisi, irin wannan abubuwan da ake su ce a'a, su ba haka suke so ba, su sai dai a kawo musu nassi, ma'ana a kawo musu aya ko kuma a kawo musu hadisi wanda ya yi nuni da waɗannan abubuwan baki ɗaya. To a nan mu ma abun da muke buƙata shine a kawo mana aya ko a kawo mana hadisi wanda ya ƙunshi waɗannan abubuwan baki ɗaya. In ba haka ba kuma Ibnu Taymiyya cikakken ɗan bidi'a ne, domin ya zo da waɗansu wurudai, ya sanya musu lokaci, ya sanya musu falala, ya sanya musu adadi, ba tare da samun hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. In kuma akwai nassi akan wannan, to gashi nan mun buɗe layin kira, duk wanda yake da dama zai iya kira ya ba mu hujja akan wannan abu da Ibn Taymiyya ya kawo na bidi'a. Yan uwa, muna sauraron kira daga gare ku. Muna sauraron kira daga gare ku. Wanda yake da gudumawa yana da dama, gashi nan yadda kuke ganin mun riga mun saka a sikirin. Duk wanda yake da dama zai iya kira ya ba da hujja akan wannan abu, ko kuma mutum ya kira ya ba da gudumawa. Sannan Wato kafin wani ya kira, 'yan uwa, abin da nake so ku fahimta nan gurin shine, shi addinin Musulunci ba a yin shi da son rai, ba a yin shi da son zuciya, komai ana yin shi ne da dalili. Duk abun da mutum zai sa son zuciya a ciki, duk abun da mutum zai sa son rai a ciki, to lallai dole za a kama shi a wani guri. Duk wanda zai saka son zuciya, duk wanda zai saka son rai, to dole za a kama shi a wani guri da irin waɗannan abubuwa. Ibn Taymiyyah, na'am, malami ne, mun yadda malami ne. To amma kuma ya kawo waɗansu abubuwan da duk duniyar Musulunci babu wanda ya kawo wannan abun sai shi, shi kaɗai. Da haka a nan gurin shi ma za a yi ambaton shi da cewa ɗan bidi'a ne kamar yadda suke faɗa. Ya za a yi duk duniya mutum ya zo a ƙarni na 8, amma kuma a ce ba shi da malami guda ɗaya wanda yake bi, wanda yake istishhadi da shi? Komai da kanshi yake dogaro, shine baharu, shine kogin ilimi kamar yadda suke faɗa. Sannan kuma duk inda ka duba, in ka duba littattafansu, ka duba takaddunsu, in ka ga yadda suke wasa shi, suke koɗa shi, suke zuga shi, cewa duk cikin mutane babu irin shi. Kuma duk duniya ba a taɓa samun mutum wanda yake da matsayi irin nashi ba. Shi yasa in kana so ka tabbatar da haka, yanzu ga wannan bidi'a da muka kawo. Na taɓa zuwa wani shafi nasu na su ‘yan uwa ‘yan izala, na je na yi karatu, na jefa wannan tahaddi, na jefa wannan ƙalubale, na ce lallai Ibnu Taimiyya ɗan bidi'a ne. Idan Ibnu Taimiyya ba ɗan bidi'a ba ne, to wannan zikiri da ya kawo na ya hayu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu, in ba ɗan bidi'a ba ne, to a kawo min nassi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umurni da wannan, ya saka falala, ya ba da adadi, ya sanya lokaci. Na ce a kawo mini. Nake ga na yi takriban kusan awa 3 zuwa 4, duk wanda ya kira sai dai kame kame, kuma sun gagara fitowa su tabbatar da cewa shi ɗin ɗan bidi'a ne. Wannan ba son zuciya ba ne, ‘yan uwa? Wannan son zuciya ne. Ga mutum ya aikata bidi'a kuna kallo, amma ba hali mutum ya fito ya ce ɗan bidi'a ne. Saboda me? Saboda shi ma'asumi ne. Saboda me? Saboda shi malamin ku ne. Amma in wasu ne suka aikata wannan, to ana da dama a dira kansu, a ce su ‘yan bidi'a ne, a ce su mushrikai ne, a ce ba su yi daidai ba, a ce sun kawo sabon abu. To ga Ibnu Taymiyya shi ma ya kawo sabon abu. Ga Ibnu Taymiyya shi ma ya kawo sabon abu. Idan akwai dalili, a kira a bani hujja akan wannan zikiri da ya kawo, da adadi, da falala, da lokaci, da kuma wato nau'in zikirin. Yan uwa, zan takaita a nan gurin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.